Hannun riga kashi na huɗu, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. To cikin littafin na ɗan mutanen Rano ga inda muka tsaya zan sake bita kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Yana da yawan wasa da fara'a, zai yi wuya ku zauna da Abdulhamid ba a yi dariya ba. Don haka irin yadda sartse ke shiga yatsa ba tare da zato ba, haka ita ma sai kawai ji ta yi ta shaƙu da shi cikin sauri da sauƙi ba tare da zato ba. To nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Hirar da suke ɗan hawa shafinsu na Facebook su taɓa sai ya zama na inda ba su yi ta ba, to kwata-kwata Firdausi ba ta jin daɗi. Haka kurun take jin tana son yin hira da shi, haka kurum yana burge ta, haka kurum idan suna hira sai ta dinga jin wani nishaɗi kamar tana cikin aljanna. To wata rana suna zaune tare a shafin Facebook ɗin nasu suna hira, kawai sai ta shiga wajen hotunansa don ganin wane irin mutum ne shi haka mai matuƙar hikima. Hikimar iya zancen shi yana burge ta, yana kuma ba ta mamaki a ce matashi saurayi yana da wannan azancin magana. Rana ta farko kenan da ta fara kallon shi. Matashi ne dogo jinin Fulani, wankan tarwaɗa mai tsananin baƙin gashi. Fuskarsa tana ɗauke da wani kwantaccen saje wanda ya saje da gashin gemun shi, ya yi kyau sosai. A dukkan hotunan da ta gani murmushi yake yi, don haka ta lura kamar a halittar shi yana da yawan fara'a, musamman bisa la'akari da yawan barkwancin shi idan suna hira. Ta yi murmushi ita ma daidai lokacin da ta zo kan wani hoton shi wanda ya shigar manyan kaya malum-malum da hula zanna. Ya yi matuƙar kyau a hoton, hannunsa na dama ya ɗaga leɓen malum-malum ɗin zai gyara mata zama a kan kafaɗarsa. Lokacin ne aka ɗauki hoton. Kawai sai ta hau kan hoton ta buɗe shi, wanda hakan shi ne ba ta damar ganin tarin maganganu da aka yi masa. Ango ka sha ƙamshi, ta karanto saƙon wani abokinsa, wanda har sai da ta ji kamar an kirɓa zuciyarta naushi. Alamar dariya kawai Abdulhamid ya saka wa abokin nasa ba tare da ya yi magana ba. Sai kuma ta bi duk sauran maganganun waɗanda yawansu yabo ne na kyawun da hoton ya yi, shi ma yana musu godiya. To daga kan wannan hoto sai ta dakata ta koma suka ci gaba da hirar da suke yi har zuwa lokacin da ta kasa dannan zuciyarta ta yi masa tambayar da take mata mutsu-mutsu tana son fitowa a zuciya da ƙwaƙwalwa. Wai dama kana da aure ne? Dariya ya yi. Aure kuma? Ya yi mata tambayar da bai jira ansa ba sai kara da cewa, ke kuwa me yasa kika tambaye ni? Ya yi shiru yana sauraron ta. Matsalar ɗan Najeriya fa kenan, ta ansa masa. Na maka tambaya maimakon ka bani ansa, kai ma sai ka zo kana tambaya ta. Ya sake yin dariya. Ai na ji tambayar taki ce ta bazata, shi yasa ni ma na tambaye ki. To ai yanzu tun da ka zata sai ka bani ansa ta ko? Ta tara numfashinsa. Bani da aure to. Ya tura mata hakan gami da alamar rufe fuska ta jin kunya. Ni fa gaskiya na tambaye ka. To ni aka ce miki ƙarya ne miki? Ya sake mace alamar murguɗa baki. A ba ƙarya kai min ba. Wasa dai. A radun Allah da gaske nake yi. Ya yi magana da salo irin na Fulani, sanadin da ya sa ta murmusa. Tama, me yasa kika tambaye ni? Ya dada tambayar tasa ta farko. Ba komai, kawai dai na ga wani hotonka ne da malin-malin abokinka yana cewa ango, kai kuma ka masa dariya. Ya sake saka alamar murmusawa. Tsokana ta kawai yake wallahi. Wanka na yi zan tafi sallar Juma'a sai na ɗauki hoton, amma ni ko budurwa ma bani da ita. Ya saka alamar rufe fuska. Ta yi kwafa. Baki yarda ba ko? Ya tambaye ta. A na yarda mana, ta ba shi ansa. Me yasa to? Ta kare da tambaya. Me yasa me? Ya gwada bai gane tambayar ta ba. Me yasa baka da budurwar? Oh! Ya saka alamar dariya. Kin san an ce so gaman jini. To ni dai har yanzu ban samu wacce jinin nawa ya haɗu da ita ba ne. Ta saka masa alamar murguɗa baki bayan ta karanta. Shi kuma sai da mata da alamar guduwa. Ina za ka je?
Dawo nan ka min bayani, ta tura masa. Ko dai ka tsaurara buri da yawa ne wajen zaɓar wacce kake so, shine zaka fake da so gaman jini? Ya saka alamar ƙyalle-ƙyalle dariya da rufe baki. Gaskiya dai ina da burika da yawa akan wacce nake so na aura. Ta saka masa alamar zaro idanuwa da kuma kunnuwa alamar tana sauraron shi. Kin ga dai da farko ina son doguwar mace, fara mai gashi, ina son mace mai hanci da kuma gwaragwaran idanuwa, sannan kuma ba na son siririyar mace, ba kuma na son lokuta. Na fi son yanayinta ya zama ɗan daidai da kyakkyawan zubin halitta. Idan tana da loɓa kumatu ma abin zai fara mashi, a ƙarshe kuma ta zamto mai ilimi. Da cikin dogon rubutun nashi ta fi jin haushin kalmar farar mace da ya faɗa. Kenan mu da muke baƙaƙe ba mutane ba ne da kowa zai ce sai fara? Tunanin hakan ne ya mantar da ita cewa hirar suke yi. Ya kika shiru? Ya tambaya, ganin ta ɗauki tsawon lokaci babu magana. Eh, ai na ji ka ɗebo da zafi ne, ta ba shi ansa. Kamar ya fa? Ya tambaya. Sai ka je ƙasashen Larabawa ko Indiyawa kawai, idan samun mace mai irin wannan jinin da zai haɗu da naka, to zai fi maka sauƙi a can, su ne masu fararen mata. Ya sake yin dariya. Kamar kuma kin san cewa farin ya fi komai muhimmanci a wurina, saboda ni da baƙar mace kamar hannun riga muke, ina gabas ita kuma ta yi yamma. Ya sake saka dariya, ita kuma don haushi ko sallama bata tsaya yi masa ba sai ta sauka abinta. Abin takaici, da yadda ta so ta manta da wannan al'amari a zuciyarta sai ta kasa mantawa. Haushi take ji sosai a ce irin yadda Abdulhamid ya samu gurbi a zuciyarta, yake da tarin matsayi da kima a idanuwanta tun lokacin da bata taɓa ganin siffarsa ba. Amma shi a ce yana da wani zaɓi a game da ita, har kuma zai iya aibata launinta. Ranar a haka ta je ofishinsu, wanda a can ɗin ma aikin nata kwata-kwata bai mata daɗi ba. Sai ta kasa gane shin san Abdulhamid take yi ko dai sabawa ta da shi. Idan sabo ne, to me yasa zan damu don ya nuna baya son bakar mace irina? Ta ayyana hakan a ranta. To abotar ma na daina. Ya je can ya nemi farar budurwar da yake so. Ta yanke wannan hukunci a ranta. Aikin banza kawai. Ta furta hakan a fili tana mai tarkata kayan aikinta ta miƙe tsaye. Ya dai barista? Na ga yau kamar akwai abin da yake damunki. Abokiyar aikinta barista Rukayya ta tambaya jin furucin nata. Awo, wai dama lauya ce? Anisa ta min tambayar da ta dawo da hankali na gare ta a cikin motar. Lauya ce ƙwararriya ma kuwa. Ni ma na bata ansa. Ai za ki ji irin rawar da take takawa a gaba. Ke dai ci gaba da sauraro na. Ta ansa da tana sauraro, don haka ni ma sai na ci gaba da cewa. Firdausi fuska babu walwala take ba ƙawarta ta ansa. Ba komai yar uwa, ina da wata ƙara ne a kotu. Kin ga kuma ban yi nazarin abubuwan da nake so na duba ba. Gashi na ga lokaci yayi. Jin haka, Rukayya sai ta yi dariya. Kada ki damu yar uwa. In dai wannan ne, na san baki da matsala. Komai zai zo kanki da zarar kin shiga kotun kin fara gabatar da ƙarar. Ta yi kwafa. Bari dai in je in gani, amma gaba ɗaya ma bana jin daɗin jikina ne. Ayya sannu. Ki biya ta kemis ko ɗan Panadol ki siya ki haɗiya. Ta ansa da to, wanda da haka kuma suka rabu, ta je ta shiga motar ta ta nufi kotun da take da ƙarar. Zuciyarta cike da yanayi mara daɗi. A haka yanayinta ya kasance har zuwa dare lokacin da suka saba haɗuwa da Abdulhamid su hira. Da har ta ji kamar ba za ta buɗe shafin nata na Facebook ba. Ta maganin zama shiru hakan babu daɗi, sai sa ta buɗe rariyar yanar gizon wayarta. Tana hawa kuwa sai ta tarar da sakonninsa har guda biyu. Amma kamar yadda zuciyarta ta bata shawara, ko buɗewa ta gani bata yadda ta yi ba. Bata daɗe da hawa ba kuma sai ta ga ya sake turo mata wani saƙon, sun zama guda uku. Kamar waɗancan, shi ma dai tana ganin shi ta share ta shiga sabgoginta har zuwa lokacin da ta ji idanuwanta kamar sun fara mata nauyi. Ranar da ta yi murnar zagayowar ranar haihuwarta akwai wasu kyawawan hotuna da ta ɗauka, ba ita kaɗai ba, duk wanda ma ya ga hotunan babu wanda bai yaba da irin kyawun da Allah ya mata ba.
Musamman ma dai wani wanda ta yi babu ɗan kwali. Dogon gashin kanta ya sauka har kafaɗa, tana murmushin da ta kasa gane me ya fi haskaka ta tsakanin murmushinta da kwalliyar da ta ci. Wannan hoton shi ta yanke shawarar ɗorawa a kan shafin Facebook ɗin nata, abinda tun da take a rayuwarta bata taɓa yi ba, saboda tunaninta hakan na da illoli a matsayinta na ya mace wacce take ba sananniya ba. To ai kuwa tun da ta ɗora shi, abokananta na shafin suka yi wacce kan hoton mazansu da matansu. Kowa cikinsu babu abin da yake sai yaban kyawun da Allah ya mata. Abin daɗi da farin ciki, sai ta fara jin ta huce daga fushin da ta yi da Abdulhamid. Don kuwa ta fahimci kasancewar ta bakar mace bai rage mata kima da daraja a wurin kowa ba. Kawai dai shi Abdulhamid ɗin ne bauɗaɗɗe mai ra'ayin riƙau, kuma shi ma dan bai taɓa tozali da ita ba ne. Tana cikin wannan tunani, shi ma sai ta hangi shigowar nasa saƙon. Zan kaɗa ziya, wannan wacce baka zinariya ce haka? An tura mata maganganu da yawa da suka fi wannan nuna yabo ma. Ta amma haka kurun sai ta ji ta fi jin daɗin nasa yabon. Sai dai dan ka ta nuna masa ta rikito, sai ta mayar masa da martani. Daga baya kenan, kai da kace kai da bakar mace kun yi hannun riga, ta yi gabas ka yi yamma? Dariya yayi, ba ƙarya na faɗa miki ba wallahi. Tun da nake wata bakar mace ba ta taɓa burge ni ba sai yau. Tun da nake wata bakar mace ba ta taɓa burge ni ba sai yau. Ta karanta furucin nashi wanda ke ta yi mata amsa kowa a ƙwaƙwalwa. Ta maimaita ya fi sau nawa. Idan tana karantawa ji take yi kamar roman kaza take sha. A, ba roman kaza ba ma, roman ɗawisu. Kai, ya wuce roman ɗawisu ma, ya kera garɗin madara da zaƙin zuma, ita kaɗai ta san irin daɗin da take ji. Tana tsaka da sharɓar daɗin, aiko sai ta ji ana taɓa ta. Muryar mahaifiyarta na mata magana. Ke Firdausi, ke Firdausi, tashi ki koma ɗakin ki kwanta, kar ki min bacci a nan. Ta firge ta farka. Maimakon ta ga waya a hannunta tana karanta saƙonni masu daɗi, wayar tana yashi a gefen babbar kujerar turakar gidansu, wacce suka haɗu ana kallo. Ta yi sauri ta fusgo wayar ta fara dubawa, sai dai abin takaici, tun daga kan ɗaura hoton nata har zuwa daɗaɗɗen maganganun jama'a da na Abdulhamid a mafarki ne. Ta ja wani kakkauran tsaki da har sai da ya jawo hankalin iyayen nata da 'yan uwanta da suke zazzaune, suka zubo mata idanuwa kamar tawagar tsuntsayen nan ƙororo. Ya dai? Tsakin me haka? Ta tsinkayi mabambantan tambayoyi daga ummanta da abbanta. Wallahi wani mafarki ne ya bani haushi. Ta ba su ansa a taƙaice daidai lokacin da ta nufi ɗakin kwananta. To babi na ko'o, dangwalele. Firdausi na gab da shiga ɗakinta sai ta kula da wani saƙon Abdulhamid na karta kwana, wato text message, wanda ta ga kamar ba lokacin ya shigo wayarta ba. Wai ina kika yi ne yau kin banna a cikin damuwa? Takaitaccen rubutun nashi kenan. Ga mamakinta, lokacin da ta karanta saƙon akwai ragowar magagin bacci a kanta. Ta amma daga makarantawar da ɗaukewar magagin, kamar da irin yadda Allah buwaye yake yi ne idan ya so wajen ɗauke ruwan sama. Aiko a hanzarce sai ta nufi ɗakinta. Lokaci guda tana ƙoƙarin hawa shafinta na Facebook ta gani ko Abdulhamid ɗin bai sauka ba. Gani na dawo, damuwar me na barka da ita? Ta tura masa tambayar tana mai zumuɗin jin ansar da zai bata. Ke dai bari kawai, yau raina tun safe babu daɗi. Me ya faru? Ta sake tambayar shi a dokance da tunanin dai Allah ya sa irin damuwar da ta shiga shi ma ita ya shiga. Kin san an ce shi ɗan adam baka sanin girman shaƙuwarku da shi sai ya maka nisa. Haka ne, ta tari numfashinsa cike da son jin ko da ita ɗin ya shaƙu, tunda ta tabbata a ranar ita ce ta masa nisa don tana fushi da shi. To yau na ga hakan a zahiri, ban gane ba. Ta tambaye shi cike da zaƙuwa jin yayi shiru. Kin san aini malamin makaranta ne. Akwai ɗalibai na wata makaranta da nake koyar da su na'ura mai ƙwaƙwalwa. To tun farkon satin nan sai na samu sauyin wajen aiki. An ɗauke ni a makarantarsu, an kai ni wata makarantar. To shine yau da na je don mi ban kwana da su, bayan na gama faɗa musu cewa na samu sauyin wajen aiki, wata ɗaliba ta Sadiya sai ta fara kuka.
Abin kamar wasa wallahi, sai gaba ɗaya ajin suka ruɗe da kuka, wai ba sa so in tafi. Kin ganni ni ma ban san lokacin da hawaye ya ƙwace min ba. Ta amma haka dai ne ta maza na fita na barsu, sai kuka suke yi, musamman ma dai ita Sadiyan, saboda mun saba sosai. Yarinyar tana da matuƙar ilimi da saurin gane darasina. Shi ne fa kin ganni gaba ɗaya tun safe raina babu daɗi wallahi. Ke ma kuma da kika min nisa, da sai na ji abin ya taru ya min yawa. Raina duk babu daɗi, ina kewa. Shi yasa kika ga na turo miki wannan saƙo. Irin yadda ba a iya gane fuskar kuli-kuli, to haka ita ma bayan ya yi shiru gaba ɗaya a lokacin sai ta kasa fahimtar a yanayin da take. Shin ta yi baƙin ciki ba ita ce silar damuwarsa ba, ko kuwa dai ta farin ciki tunda ita ma ya ce ya yi kewarta? To kuma Sadiya da ya ce sun shaƙu da juna, ita kuma fa? Wato kin mun shiru in ci kaina ko? Yi mata tambayar da sai a lokacin ta tuna, ashe ma ta kasa bashi ansa. A ya haƙuri, ba haka ba ne, ta bashi amsa. Gani ne ni yasuwa da harar zan sa ka kai kewa, haka ma zaki ce? Ya tambaye ta. To ai shikenan, wataƙila matsayin da na baki ke baki bani irin shi ba. Ya turo mata alamar fushi. Mu kwana lafiya, sai da safe. Ya ɗaga mata hannu alamar sallama. A'a, yaya haka kuma, muna cikin magana zaka sauka? Ta tura masa zuciyarta cike da tsoron kada ya sauka. Eh, ai na gane na zo inuwar ki zan fake, ke kuma zaki kunna min wuta. Ta yi dariya, ba haka ba ne, kawai dai ni ma na tambaya ne don in sake gane girman matsayina a wurinka. To yanzu ya kika fahimci girman? Ya tambaye ta. Ai baka bani dama na gani ba, don haka kai zaka faɗa min. Ta ba shi ansa. Ai kuwa ba zan faɗa ba. Shi ma ya ansa mata. Don haka sai ta tura masa alamar damuwa har da sirin hawaye, kana sai ta ce, dala ka faɗa mini mana, kuma zan yi maka wata kyauta. Wace kyauta za ki bani? Ya tambaye ta. Kai dai ka faɗa min ka gani. Ta ansa masa. A zuciyarta tana jin kamar lokaci yayi da ya kamata a ce ya ga hotonta, tunda ta fahimci kamar shi ma yana santa. Ban taɓa ganin ki ba, haka nan ban daɗe da sanin ki ba. To amma ji nake yi, ina ma har abada kada mu rabu da ke. Halayenki na yadda kike mu'amalanta ta suna burge ni ainun, don haka kina da matuƙar matsayi a zuciyata. Lokacin da yake maganar tana kwance, ta ma bai ƙarasa ba sai da ta tashi zaune, saboda jin daɗin kalaman nasa ta yi, kamar dai za ta ƙware, tsigar jikinta har tashi take yi. Kin ji matsayin naki? Wace kyauta kika ce zaki bani? Ya sake maganar jin ta yi shiru ba ta magana ba. Ba yanzu kake cewa baka san ni ba? Ya ce mata, eh haka ne, ban taba ganin ki ba. To hoto na zan nuna maka ka gani, shine kyautar. Hai ko da kin kyauta, ya ba ta ansa. Turo min in gani, ina jiran ki. Ya dakata yana sauraron ta, yayin da ita kuma ta tsaya tana shawarwarin wanda ya kamata ta tura masa. Bai kamata ta tura masa wannan mai kyan ba, gwara ta fara ja masa rai da wasu. Da wannan tunani sai ta ƙi tura masa hotonta, ta tura masa wani wanda suka ɗauka ita da Rukayya, duk suna sanye da coat. Sun yi kyau sosai a hoton, ta san dole ya yaba. Kai, amma fa kin yi kyau sosai. Ta ji ya fara yaban nata kamar yadda ta zata. Ashe dai zuciyata ta siffanta min ke daidai. Wallahi dama haka nake ta tunanin ganin siffar ki a raina. Kuma dan Allah kada ki ɗauki magana ta a matsayin santin ganin ki, saboda ina ganin yau ya kamata na sanar da ke cewa ina son ki. Kada in je ban faɗa miki ba, garin kallon tsuntsu goruba ta faɗo min aka ta fasa min goshi. Lallai an zo wurin, cewar Anisa. Shi kuma Baba Audu murmushi yake yi kawai yana ci gaba da fella wuta. Aiko da saura, har yanzu ba a zo wurin ba. Kawai da yake dai ana kan gaɓar zuwa. Na ba ta ansa ina dariya a raina, ina tunano abin da zai biyo baya, sai na ci gaba da cewa, yaya za ku siffanta farin ciki irin na talakan da aka yi masa albishir da kujerar Maka da ƙaƙƙarfan jari idan ya je aikin hajjin ya da gida? Kai, abin ma fa ya fi haka. Sai dai in ce, ya za ku siffanta farin cikin ɗan wutan da aka yi masa albishir da gidan aljanna? To irin wannan farin cikin Firdausi ta ji, shine ya kume ta.
Yadda tururin abinci mai zafi yake tashi, haka wani tururin shauƙi yake tashi a zuciyarta. Amma a ina kika samo wannan bakar ƙawar taki? Duk ita ta ɓata miki hoton naki wallahi. Ya yi mata tambayar da ya sa ta sandare kamar wadda jininta ya daskare. Kenan dama duk wannan yabon da yake yi ba nawa ba ne, na Rukayya ne? Kenan a tunaninsa ni ce Rukayya, ita kuma ita ce ni? To me yasa ya yanke hukuncin cewa ni fara ce, ƙawata wace baka? Sai ta fara jeranta wa kanta tunani kamar mai jeranta yayin carbi yayin zikiri. Lokaci guda kuma farin cikin nata sai ya ari ɗabi'a irin ta mahauniya mai canja kala, shi ma sai ya rikide zuwa ƙololuwar baƙin ciki. Gaskiya ni ki turo min naki hoton ke kaɗai, ba na son mai wannan baƙar ƙawar taki. Ya ci gaba da dukan garwarsa ba tare da ya sani ba. A ɓangaren Firdausi kuwa, yadda kuka san a watsa wa wuta fetur, haka kalamansa suke sake gobare mata zuciya. Abin mamaki da takaici kuma sai ta kasa ce masa a'a, saboda tsoron kada ya gane ita ce bakar da ya gama muzantawa a jikin hoton ya ji kunya. Ba musu sai ta laluba cikin hotunan Rukayya da take da su a wayarta, wanda take ita kaɗai, sai ta tura masa guda biyu. Sai daga baya kuma ta jaranta yana ɓaci, tana jin haushin kanta, me yasa ma ba su ɓata ɗin ba? Me yasa ma ta tura masa? Tana jin shi yana ta yaban kyawunta, amma sai ta yi banza da shi ta sauka abinta. Daren ranar a haka ta kwana cikin baƙin ciki da takaici, da ƙyar ta samu wani bacci ɓarawo ya sace ta gab da kiran sallar asuba. Eh, lallai Abdulhamid bai kyauta ba, cewar Baba Audu yana dariya. To ai na ga kai kamar murna ma kake yi da hakan, tunda na ga dariya kake yi. Anisa ta ansa masa maganar murya a cushe kamar mai shirin yin kuka. Sai da na waiga na kalle ta ne, sai na ga fuskar ta murtuke. Abin da ya bani dariya kenan, nema ganin yadda ta yi kamar ita Abdulhamid ɗin yayi wa haka. Kai ma wai dariyar kake yi? Ta tambaye ni da irin yanayin da ta kasa gane na me. Ba al'amarin nake wa dariya ba, ke ɗin ce kika bani dariya. To ni dariyar me zan baka? Ai wallahi Abdulhamid ne ya kular da ni yadda zai dinga yi mata haka. Amma dai shikenan, ba damuwa, ka ci gaba. Sai da na sake yin murmushi sannan sai na ɗora da cewa, washe gari a ofishinsu tana zuwa Rukayya ta fahimci yanayinta ya sauya. Da farko ta zaci ko ba ta da lafiya ne kamar yadda ta faɗa mata. Shi yasa har ta tambaye ta ya jikinta. Cike da takaici take sanar da ita cewa lafiyar ta ƙalau. Bata ɓoye mata komai ba, sai ta ba ta labarin yadda suka yi da Abdulhamid, har hotonta da ta fara tura masa a matsayin ita ce.
To nan ne ƙarshen kashi na huɗu, sai mu haɗu a kashi na biyar don jin ci gaban wannan littafi.